أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata, 8 ga watan Jumadal Thani shekara ta 1442, da kuma shine ya zo dai da 19 ga watan 1 miladiya ta 2021. A karatun littafin Ahalari, sattukan da suka bata mun tattauna akan abin da ya shafi imani. Daga ƙarshe mun zo mun ji magana akan abin da abubuwan da suke warware imani. Mun faɗa abubuwa kusan guda 15 wadda kowanne daga cikinsu idan mutum yana aikata su yana iya rasa imaninsa. Sannan sai kuma muka magana akan abubuwan da suke ƙara taimaka mutum wajen haɓakar da imaninsa. Yau za mu ci gaba inda malami ya halari yake cewa summa ma'rifatu. Bayan magana akan awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi, farkon abin da yake zama wajibi akan dukkan wani mukallafi ya inganta imaninsa. To sai malai ce summa ma'rifatu, sannan sai kuma abu na biyu, bayan ka inganta imaninka sannan sai ka san ma yuslihu bihi fardu ainihi, ka san abubuwa na dolen dole da suke wajabta a kanka wadda wani ba zai ɗauke maka ba. Malai ce daga cikin wayannan abubuwa na dole da suke wajaba a kanka wadda wani ba zai maka ba, ka hakami salati. Malai ce kamar hukunce hukuncin sallah. Kana musulmi dole ka san hukunce hukuncin sallah, wasiya wa taharati, sannan dole ka san hukunce hukuncen tsarki, wasiyam, sannan dole ka san hukunce hukuncen azumi. Wannan ita ce gaba ta biyu da malam ya magana bayan awwal ma yajibu al mukallaf tasihu imani, wanda ce gaba ta biyu. Malam ya ɗauko magana bayan ya gama magana akan ka san waye Allah, haƙoƙin Allah da ke kanka, ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka san haƙoƙi da ke tsakaninka da shi, ka san abubuwa da Allah madaukin sarki ya ce kai imani da su ko da baka gan su ba, da mun tattauna akan mala'iku, mun tattauna akan littattafai, mun tattauna akan annabawa. Malai to bayan ka san wayannan abubuwan ka fara gini mai tushe. To wannan ginin malai ce kowane abu da ka san yana da foundation, to yana da abin da ake ɗaurawa a samansa. Daga nan malai ce in dai har wayancan abubuwan naka sun yi ƙwari, foundation ɗinka ya yi ƙarfi, to abin da ake buƙata a kanka a matsayinka na musulmi baligi mai hankali, summa ma'arifatu. Sai sama da kawo summa, dan ba zai yiwu ka fara maganar sallah, tsarki, azumi ba, dole sai ka yi imani da Allah, sai imaninka da Allah ya yi ƙarfi, ba ka shirka, ba ka abubuwan da za su fidda ka musulunci ko su rusa maka imaninka, sannan a fara maganar sallah. Idan ka zo kana sallah kuma kana abubuwan da muka lissafa a baya, to ya zama kana tufka kana warwarewa, kana sallah ne Allah bai karɓa saboda ka zama kai ba musulmi ba. To shi sa malaki cewa kuma ma'arifa, wanda ake cewa ma'arifa shine sanin abu a hakikanin sa. Idan aka ce na san wannan abun, kenan ka san shi a hakikanin sa. Amma malamai suka ce yana iya yiwuwa ka ce ka san abu a hakikanin sa bisa zato mafi rinjaye, kuma sai ya bayyana ga ba haka ba. Malamai suka ce wannan a wajen Allah da wajen mutane bai kamata ba ka da laifi. Misali, idan muka ce abin da ke nufi da ma'arifa shine ka san abu a hakikaninsa. Yanzu kaga idan na ji tafiya, mace ce take zuwa ba zan sani ba, namiji ne yake tafiya ba zan sani ba, tafiya ba za ta iya gaya min hakikanin me waye a bayana ba, daga jin tafiya ba zan iya ganewa ba. Amma yanzu daga jin tafiya sai na jiyo kanshin humra, waye zan yi tsammani ke tafiya a bayana? Sai na ji kanshin turaren wuta a jikin tufafi, waye zan yi tsammanin a bayana?
To sai ya bayyana gare ka bayan wadda kai wannan tunanin ya zo kusa da kai, sai kaga kuma ashe namiji ne matar shi ta mai kabbasa. Kai kuma har da rantsuwarka ce wayan nake zuwa, kace wallahi tallahi billahi, kuma rantsuwa har zuciyarka, wallahi tallahi mace ce. Shi mai sa ka rantsi? Ya ce ina tabbaci ne kawai sa na rantsi. Kaga yanzu idan ya zo kuma sai ga namiji ne aka mai kabbasa, azumi nawa akanka? Uku ba, saboda ka rantse, to babu azumin akanka. Me yasa? Saboda kayi gini akan wani abu da kake da haƙiƙarsa. Shine ma'anar ma'arifa din, ka san abu haƙiƙaninsa. Wannan shine abin da malaman mustalih, abin nan usul fiqh suke faɗa, shine ka san abu idrakan jaziman, ka san abu riskarsa yadda ya kamata. Daga nesa sai ka hango namiji, ka hango daga nesa ka hango farar riga doguwa har ƙasa, sak jallabiya, wa zaka ce yake zuwa? Namiji. Daga nesa ne wannan ka hango. Sai da zo kusa sai ga shirin yara ne na zamani, mace ce ta je ta samu jallabiyan maza ta saka, kuma ta kisa dan kwali. Sai kaga da ko rantsuwa kai muka ce ba za ka yi kafara ba. Me yasa? Saboda ka gina ne akan me? Haƙiƙa. To shi ake cewa ma'arifa. Shi yasa malamai suka ce idan kai gini akan ma'arifa, ko rantsuwa kai to babu kafara akan ka, saboda ka yi gini akan wani abu da kai da tabbas. To shi yasa malai ya ce thumma ma'arifatu, sannan sai kuma sani na haƙiƙa. Yanzu kun gane abin da malai sai yake nufi? Kenan ba sani na biri-biri, sani na duru-duru ba shi ba, sani na haƙiƙa. Kai samu sani na haƙiƙa, ma yuslihu, malai ce abin da zai inganta maka kai din, bihi fardu ainihi, abin da da shi kai mukallafi zaka inganta abubuwa na dolen dole da Allah ya daura maka. Abinda ake cewa farilla shine abin da idan har kai shi Allah madaukakin sarki zai baka lada, sannan ya daura maka yin wannan abun wajibi. Shi yasa yake fardu, farilla. Farilla shine abin da Ubangiji ya daura maka wajibi, dole kai. Babu lokacin da wannan abin zai bar kanka sai idan shari'a ce ta baka dama na abin ya bar kanka. Magana na Hausar da abin da aka ce farilla ne, to shari'a ta daura maka shi dole ne, bai barin kanka. Shi wannan abin baya taɓa barin kanka sai lokacin da ita shari'a da ta ɗaura maka shi ta ce ma to yanzu idan an samu matsala kaza to ka bar wannan farillar. Yanzu misali kama abin da malai faɗa ka ahkamus sala, kamar hukunce hukuncen sallah. Kaga sallah wajibi ne akan kowa, farilla ne akan kowa, babu wanda ya isa ce ba zai sallah ba, daga ya bar sallah ya bar musulunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhadi alladhi baina wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Bambanci da ke tsakaninmu da kafirai wadda ba musulmai ba, manzo Allah ya ce duk sallah, duk wanda ya bar sallah ya fita cikin musulunci. Shaqiq yake cewa na tunar da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam dewa, ban samu wani abin da kusan dukkan sun ittifaqi wajen kan barin sa yana fidda mutum cikin musulunci ba sai sallah. To kaga san yanzu kaga ita sallah ba zai yiwu in ce wani da Allah yi min sallah ba, ba zai yiwu ba. Farilla shine fardu ain, farilla a kanka dole. Dolen nan wani in aka ce fardu ain shine farillar da wani ba zai ɗauke maka ba. Yanzu mu fahimci me ake so ita farilla din tukunna. Ita farilla ita ce abin da Allah ya daura maka dole, da ya daura maka dole kuma bai wannan abin bai sauka a kanka sai lokacin da shi Allah ya sauke maka. Yanzu misali kaga sallah da muke magana akan ta dole ce akan kowa, amma akwai lokacin da sallah take barin kanka, wannan kuma Allah ne ya sauke maka. Yaushe? Lokacin da ka haukace. Mazala ya ce rufi alƙalami an talatin, an ɗauke alƙalami kan mutum uku. Daga cikin mazala sai ce yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka, mahaukaci sai ya da hayyacinsa. To yanzu mutum sai kwanta kana bacci, ba wanda zai tashe ka. Lokacin sallar isha yayi baka farka ba, ba za a rubuta maka zunubi na kai sakacin sallah ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi nawmi tafrid, babu sakaci a cikin bacci. Wata rana manzo Allah sun da bulaguro shi da sahabbansa, an yi yaki an gaji, sun zo wani waje da kowa yana buƙatar ya huta, kuma gashi dare ya yi ƙarshe ƙarshe kusan ƙarfe 3 ɗin nan, kaga bacci ya ci ido. Manzo Allah ya ce to mu dan kwanta mu dan huta, amma waye zai alfijir ya kusa fitowa, waye zai kula ma da fitowar alfijir? Sai Bilal ya ce gani ya manzon Allah. Sai annabi, sai wani ba ansari ma ya ce gani.
Sai manzo Allah ya ce eh, gwanda ku zama ku biyu, idan wannan yayi bacci to wannan zama irin shi biyu, in wannan yayi bacci zai yi wuya dai a ce ku biyu ku bacci ya kwashe ku. Manzo Allah ya ce mu za mu kwanta mu huta, idan har lokacin sallah ya alfijir ya fito sai ku tashe mu. Kwanciyar su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Bilal da shi da wannan ba ansaran dan Madinan, sai Bilal ya ce to ni gadin masu bacci, kai ma gadin masu bacci, ina jin baccin nan kai ma kana ji, kuma dukkan mu biyu aiki ɗaya muke. Sai Bilal ya ce kai ka kwanta, tunda aiki ɗaya duka muke yi, kuma ɗayan mu ma zai iya, to kai kwanta. Shi kenan sai wannan ba ansaran ya ce eh ko fa gaskiya ne, kawai sai ya kwanta. Da ya kwanta ya fara bacci, shedan sai ya sami Bilal. Irin yadda ka san idan yaro zai yi bacci mamashi take da rashin shi na masa haka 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 ɗin nan. Kawai shedan ya zo sami Bilal, yana ya kama kan ya kama shi haka yana masa haka haka, Bilal sai da kifi. Ba wanda ya farka sai da rana ta fito. Da rana ta fito sabai suka ji zafin rana. Abubakar Siddiq da ya ji zafin rana sai ya farka. Yana farka sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin wannan istirja Umar dan Khattab sai ya farka. To kaidar sahabbai shine in annabi na bacci ba a tada shi. Saboda daga cikin nau'o'in wahayi, hanyoyin wahayi da ake mishi wahayi guda tara, akwai wahayin da ake masa yana cikin bacci. Yanzu kaga ba za ku Musa su sabo za su gane cewa yanzu ana mai wahayi ko ba wahayi ake masa ba. Shi yasa kar ku zo ana kan mai wahayi ba gama ku tashi shi. Shi yasa ba ta tashi sai ya gama baccin sa. To sai yasa bai suka koma gefe suna ta inna lillahi wa inna ilaihi inna, suna ta istirja inna lillahi wa inna, suna daga murya. Manzala sai a baccin sai ya ji, sai ya buɗe ido, sai ga har rana ma ta zo jikinsa. Manzala sai ya tashi. Yasa bai suka ce ya manzo Allah yanzu ya za mu yi, gashi lokacin sallah asuba har ya wuce, har rana gari ya waya, har rana ta fito. Manzala sai ce kwantar da hannu da hankalinku, laysa fi nawmi tafrid, babu sakaci a bacci. Duk wanda ya kwanta yana bacci matuƙar bai yi ganganci ba, bacci ya fi ƙarfin shi lokacin sallah ya wuce, bai da laifi wajen Allah. Manzala sai ce wannan kwarin da muke ciki, wannan waje akwai shidan, mu tashi mu hau tudu. Aka ji manzo Allah ya alwala, ya riƙa ta alfajir ɗinsa, sannan ya sallar shi ta asbahi. Da wannan aka samu ƙa'idar cewa in dai kama kara ba dama ka saba fa, ka saba da shi kullum baya farka sai ƙarfe 10 9 ba a tashin shi kuma ba wannan ba fa. Ka sa fita sallah asuban ka tsautsayi ranan sai alamun ka ya buga baka ji ba, ko fulo ya danne, ko ya buga ma kana gigin bacci baka sani ka ɗauka ka kashe, duk yana iya faruwa baka sani ba. Kawai farka da zaka siya gari ya waye. Ka saba ka tani da fajir, yi alwalarka, kai da ka tani da fajir ɗinka, kai sallaka ta asubahi, ba ka da laifi a wajen Allah saboda bacci ne. To kaga yanzu abin da yasa na kawo wannan maganar, shari'a ta ɗaura maka sallah farilla ce, to amma ita shari'a ce sai ta kawo maka wani abin da kuma in ya faru sai ta sauke maka wannan farlancin. Azumi farilla ne, amma sai aka ce matafiyi an sauke masa, mara lafiya an sauke masa, mace mai ciki an sauke mata in za ta sha wahala, mace mai juna an sauke mata in za ta sha wahala, tsoho da ya tukub ba zai iya ba in zai yi zai wahala, an sauke masa. To abin da ake cewa farilla shine ba wanda ya isa sauke maka sai ita shari'a ta dora ma farlancin. Mun gano nasar? Yasa ma da yake cewa fardu ain, wannan shi ake cewa farilla. To sannan abin da ake cewa al'ain, muna da farilla kala biyu. Akwai fardu ain, akwai fardu kifaya. Akwai farilla ta aini. Farilla ta aini shine farillar da wani ba zai maka ba. Akwai kuma farilla ta kifaya wadda idan wani yayi kai ba sai kai ba. Yanzu kaga mun yi magana akan sallah, wani ba zai ma sallah ba, wani ba zai maka azumi ba da ranka, wani ba zai ma tsarki ba ko da ranka kace na yi fitsari wani yi min tsarki, ba zai yi ba ai, dole kai zaka wa kanka. To amma akwai fardu kifaya. Farilla ta kifaya ita ce farillar da tana kanka, amma idan wani yayi to ta sauka kanka. Mun gane? Yanzu misali muna zaune a masallaci aka ce mana wani ya rasu. A matsayin mu na musulmai, manzo Allah ya ce haqqul muslimi al muslimi 50, a wata riwaya 60, a wata riwaya 70 7. Manzo Allah ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar. Daga cikin manzo Allah ya ce in yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce rahmukallah, yayi maka sallama ka maida masa, bai da lafiya ka ziyarce shi, idan ya taimakon ka ka agaza masa, idan ya mutu annabi ya ce haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne ka je ka sallace shi, ka ɗauke shi ka je ka binne shi. Wannan haƙƙi ne annabi ce haƙƙul muslim, haƙƙin ka dole sai ka yi. To shikenan, da aka gaya mana sai aka samu mutum uku a cikin mu, da wannan da wannan da wannan, sai suka tashi suka tafi. To abin da ake buƙata a sallar gawa mafi karanci a samu mutum uku, ga liman, a samu mutum ɗaya bayan sa, a samu mutum ɗaya bayan sa, a samu mutum ɗaya bayan liman. An samu mutum uku. To.
To daga mutum uku nan ya samu, yanzu mu farlanci na dole ya sauka a kanmu. In mun je mu samu ladan kamar girman dutsen Uhudu, idan ba mu je ba ban mu da laifi saboda wasu sun mana. Shaki ce fardu kifaya, farilla da idan ma baka yi ba in wani ya ma tana mai gurbin sa. Kamar misali akwai fardu kifaya la'ayan, farilla ta kifaya kan ɗaiɗaikun mutane kamar sallar gawa. Mun gano nasar? Akwai fardu kifaya al-balad, akwai abin da ake cewa farilla ta in wani yayi wani akan gari. Yanzu misali idan aka samu gari sukutum ba wanda yake kiran sallah da musulmai a ciki, duk mutanen garin su saba Allah, kowa Allah zai bashi zunubi. To amma idan aka samu masallaci guda ɗaya sai suka kira sallah, to gaba ɗaya yanzu mu mutanen garin wadda muke yankin da za mu ji kiran sallan duk yanzu ya sauka kanmu ba sai mun kira ba. Masallacin ne yanzu muna da speaker, masallacin na da speaker, can na da speaker. Idan yanzu mu muka kira sallah duk mutanen anguwa suka ji lokacin sallah yayi, idan masallatan da ke kusa da mu za su kiran sallar mu, idan ba su kira sallah ba su yi laifi ba. Amma ka kiran sallah ai farilla ne, farj, amma fardu kifaya. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan mutane ba za su dinga kiran sallah ba, saura kiris shirin ya ci nasara akan su. Mun gane? Shi fardu ain abin da wani ba zai ɗauke maka ba. Fardu kifaya idan wani yayi to kai ba sai kai ba. To shi sama da yake a nan fardu ain farilla ta kanka ce kai, wani ba zai ɗauke maka ba. Shi yasa ma da yake cewa ka ahkamis salati, kaman hukunce hukuncen sallah. Idan abin da akwai abin da ake ce hukunci shine abin da shari'a ta sa maka dole, shine hukunci. Kowane abu yana da hukunce hukunce a kansa. Yanzu misali idan za ka yi sallah dole ne sai ka yi tsarki idan baka yi tsarki, wani daga cikin hukuncin sallah. Dole ka yi alwala idan baka da alwala, ko ba haka ba ne? Dole ka samu waje mai tsafta, dole ka sa tufafi mai tsafta, in dai tufafin ka najisa dole ka canza. Yanzu wannan shi ake cewa hukunci, hukuncin kaza da kaza da kaza da kaza yake kansa. To amma kuma akwai abin da ake cewa hukunci a wani kazaya, hukunci a babin yin laifi. Yin laifi yana zuwa ɓangare guda biyu, za mu yi magana gaba, ina ga za mu samu waje za mu yi magana akai. Shine dan adam na yin laifi da aka ce ya ki ko ya bari, ya ki bari. Sannan malam sai ya ce ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncen sallah. Asalin kalmar sallah, sallah shine addu'a. Addu'a. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen sahabbai suke kawo gudunmawa ma Annabi, sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai ce wa salli alaihim. Ka gani? Sai Allah ya ce idan sahabbai suka kawo maka kuɗin zakka ko suka kawo taimakon addini, sai Allah ya ce khudh min amwalihim, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaqatan, wata sadaka wadda wannan sadaka da za su kawo tutahhiruhum, za ta tsarkake dukiyarsu daga haram da ya shiga ba a sani ba, wa tuzakkihim biha, kuma sannan zaka wanke su, zaka ba da shida kyakkyawa akan su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida akan muran tashin kiyama. Wa tuzakkihim biha, zaka sake tsaftace su, zaka tsarkake su, ka tsaftace su da wannan dukiyar. Sai Allah ya ce in sun kawo wa salli alaihim, kaga sai Allah ya ce wa salli, ka musu sallah. To amma sallar da Allah yake nufi a nan da yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai cewa kai na ka dukiya Annabi sa na gabe mun kabbara ya mun ruku'i ba, wannan ake shine wadu alaihim, ka musu addu'a. Shine kaga sallah ta zama ma'anar ta addu'a. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi a hadisi dake cikin Sahih Muslim ya ce idan ɗayan ku aka gayyace shi walimar aure, manzo Allah ya ce je shi. Idan kana azumi, manzo Allah ya ce ka je wajen. Idan ka je wajen, idan ka ga kana da bukatun tuwon, an yi girki lafiya tun daga nesa kake jin kanshin sa, akan azumin nafila, Annabi ya ce babu laifi, ka ajiye azumin, ka kunce da wurjanka, ka ja girki. Eh, to daga tafi ka je ka yawo ya karya ma azumin fa. Wasu amma dabara suke su samu leda, sai su zuba abincin, sai su tafi da shi gida su sa fara su yi da baki su ci. Sai Annabi ya baka dama a wajen ma kawai ka tada kura, kai jallaba kawai ka ci tuwo. Eh, babu laifi. Malamai suka ce azumin naka Allah zai baka ladan niyya, za a baka ladan niyya, ladan azumin ne ba, amma ladan niyya za ka samu. To manzo Allah ya ce ka ci. Annabi ya ce idan kuma baka da buƙatar abincin, to manzo Allah ya ce wa salli alaihi, sai ka wa shi angon, sai manzo Allah ya ce ka mai sallah. To sallar da Annabi yake shi ka masa addu'a, ka ce to Allah ya hada kanku, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah kaza, ka musu addu'a. Annabi ya ce ka musu addu'a.
To ga addu'a da zama nan me sallah. Shi yasa sallah a tsuran larabci shine addu'a. To nan ka kamis sala, ita sallar da muke gaba ɗayan ta ma malamai suka ce ko gaba ɗayan ta ma addu'a ce. Dan idan ka zo ka fara sallah ka ce Allahu akbar, Allah mafi girma, ka kira sunan Allah ne. Idan dan adam zai yi addu'a sai ya yi shimfiɗa, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Manzo Allah hadisin Abi Huraira, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ce bawa na hamadani abdi, bawa na ya yabi ya gode mi. Idan ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Alhamdulillah arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai Allah ya ce bawa na ya kamba ni. Idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah sai ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Sai Allah ya ce wannan gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako da agaji. Sai Allah ya ce wannan tsakana ni da bawana ne, kuma duk abin da bawana roka zan bashi. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shirye da ni tafarkin wadda suke kan tafarki mai kakki. Kaga yanzu ka zo da addu'a ai. Da kace Allah shiryar da ni tafarki mai kakki, addu'a kai. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin, Allah ba tafarkin wanda kai fushi da su ba, ba kun batattu ba, kenan Yahuda Nasara. Nan ma addu'a kai ai. Kaga sallar ta kama kenan addu'a ce. Kuma na ganewa? Addu'a ce. Shi yasa ake ce mata as-sala, saboda ta ƙunshi addu'a. To nan amma sallar da ake nufi ita wannan sallah da makwazanta ta wadda ake fara ta daga kabbara a gama ta da sallama. Malatu wajibinka ka san hukunce hukuncenta, saboda wani ba zai maka ba. Ba wanda zai ma sallah ba zai yi ba. Idan ka sallah ta sauka kanka, kawai baka da hankalinka ne. Hankalinka ya bar jikinka, amma duk jinya, duk ciwo, duk raɗaɗi, duk zafi, dole sai ka yi sallah. Za ka gane kuskuren wanda aka kulle shi a station, sai ce bai sallah bai da ya fito, to waye ce bari? Dole za ka yi sallah ai, kayan shi da fitsari da kashi, haka za ka yi sallah. Fattaqullaha masata'tum. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka za ka yi sallar da fitsarinka da kashinka kai sallah, Allah ya karɓa kuma. Da kai da wanda ya masallaci ba wanda ya fi lada, kai yanayinka ne haka, shi ma yanayinsa ne haka. To dole ka san wannan hukunce hukuncen sallar, ya ake kabbara in sani, ya ake aina ake ajiye hannu in sani, ya ake kaza in sani, ya ake kaza in sani, duk hukunce hukuncen sallah in dai kana sallah ya kamata a ce ka sani. Za mu zo mu tattauna ɗai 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 da ikon Allah, malam zai dinga kawo gabobi. Malam sannan wa taharati, da kuma hukunce hukuncen tsafta. Idan aka ce taharati shine tsafta, annazafa, tsafta shine taharati, tsafta. Addinin musulunci ba addinin da ya zo da tsafta sama da musulunci. Shi yasa Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa thiyabaka fatahhirhu, tufafinka ya Muhammad ka tsaftace shi, ka gyara shi, ka wanke shi, kar ana ganin mutum da kazanta. Musulunci bai san kazanta. Shi yasa ba wanda kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsafta. Yana itikafi ma a masallaci, amma sai ciro kanshi waje. Ga masallaci, ga na ɗakin na Aisha, manzo Allah sai leko da kanshi na Aisha ta wanke kan nan da ruwan kanwa, ta wanke, ta gyara, ta taji, ta shafa mai, ta mai dressing ɗin kansa. Wani lokaci gashi ya kallo gaba, wani lokaci gashi ya kallo baya, wani lokaci a raba mai gashi gida biyu, wani lokaci gashin ya tsaya a nan, wani lokaci gashi ya sauka fada. Haka ake wa manzo Allah dressing ɗin gashi daban-daban daban-daban. Tsafta kenan ai. Musulunci bai san kazanta ko kaɗan. Shi yasa Allah ya ce ya Muhammad wa thiyabaka fadahhir, tufafinka ka tsaftace shi. To sannan shine malai cewa tahara. To amma abin da malai yake nufi a nan a tahara a babin addini shine tsarki ƙarami da tsarki babba. Daga tsarkin alwala har tsarki babba na janaba, jinin al'adan mata, jinin haihuwan mata, malai ce duk wannan hukunce hukuncen dole sai ka sani. Yana da rigingimu kala kala, dole sai an sani. Wasiyam, malai da kuma hukunce hukuncen azumi. Shi abin da ake cewa azumi shine kamewa daga abu zuwa wani lokaci da wasu sharuɗa da suke kan shi na musamman. Akwai abu wani lokaci na musamman da Allah ya ce ka kame, wata Ramadan shine wajibi. Ba wanda ya daura maka azumi dole in baka yi ba Allah ya kona ka, in dai ba bakance kai ba ko ka je ka kwaso kafara ba. Amma babun wajibci azumin Ramadan ne kadai. Da aka to wannan lokacin ne kadai aka daura maka yin azumi. Kuma azumin ba komai da komai aka ce ka bari ba, ba a ce ka kame daga komai ba. Kuma sana akwai sharuɗa akan shi wannan kamewan naka, shi ake ce azumi. Kaga mu da muke azumi ba ce kar mu magana ba, ba ce kar mu magana ba. Amma gana na Maryam Sai Allah ya ce mata ta kame, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Tace ni ba zan wa kowa magana ba, na yi bakancan azumi ga Ubangiji na, da haka ba zan wa kowa magana ba, duk wanda ya mata magana kaza kaza, na rufe baki ba magana. Kaga ta yi azumin magana. To amma mu sai Allah masarki zai dora mana cewa idan azumin da za mu yi ba ce kar mu yi magana ba, sai aka ce mana abin da aka hana mu shine ci da sha da tarawa da iyali daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Shikenan ka gama azumin ka. Wannan abun aka hana ka. In yanzu da an ce a Ramadana kwana 30 daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana kar mu magana, ba yunwa bace ta kashe mu, gulma ce ta kashe mu. Magana Allah muke, gulma tana cin ka, an ce kar ka faɗa, shi ne zaka mutu ayi, ba wai yunwa da ishira ba ne ta kashe ka, gulma ce za ta kashe mu. To amma sai aka ce an ba mu dama mu yi magana, amma kar mu ci abinci, amma kar mu sha abin sha, amma kar mu tara da iyali. To da wannan shi ake cewa azumi. Wannan ita ce gaba ta biyu da ke cikin shi wannan littafi, kamar yadda malam ya faɗa. Abinda malam yake nufi a wannan maganar shine yana so ya tabbatar mana cewa ba a so kai sallah kai idan kana musulmi, dole sai ka yi sallah irin na wadda ya zo maka da shi ita sallah ɗin. Eh, shi yasa malam ya ce ma da ya kama gana akan awwal ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi, ka gyara imaninka. Wa ya zo maka da sanin ka san imani din? Annabi Muhammad ba? Sai ce to sannan ka san hukunce hukuncen sallah. Yadda ka san imani a bakinsa, ka san musulunci a bakinsa, to sallan ma a bakin shi ya kamata ka sani. Muna ganewa kuwa? Da haka dole zaka san yaya ake yin sallah, kuma wa irin tsayuwa ake a sallah, wa irin tsoron Allah ake a sallah, wa irin dankwasuwa ake a sallah, ya yanayin sallar take, kuma yadda ya bar maka haka zaka yi. Ba wa Allah kuskure ma. Ba za ka ce kai da ishan nan na gaji wallahi, bari yi raka'a biyu yanzu, in so da asuba tunda zan tashi da ƙarfi na, ko sun yi raka'a huɗu da asuba, baka isa ba. Yadda manzo Allah ya tsara haka, sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni salli, yadda kuga ina yi haka za ku yi. Dare irin tawa, daga hannu irin nawa, sa ƙirji irin nawa, karatu irin nawa, ku yi kwatankwacin yadda nake yi. Shine Allah masarki zai karɓar muku ya sa muku albarka cikin abin da kuke yi. To sannan ita karan kanta sanin kunce-kuncen sallah, a cikin ta akwai abin da ake cewa abubuwa na farilla ko wajibi, wanda idan babu shi a sallah, sallah tana lalacewa. Idan babu shi a cikin wata raka'a, to raka'ar na lalacewa. Misali yanzu kaga kabbar harama wajiba ne, ita wannan idan baka yi ta ba a sallah, sallah ce gaba ɗaya ta rushe. Shi yasa malamai suka ce akwai abin da idan ya fita, idan babu shi a sallah, gaba ɗaya sallah ta rushe. Magana sar kuwa daga farkon sallah zuwa ƙarshen ta rushe. Yanzu misali kawai na shigo masallaci, kawai da na zo na tsaya, kawai sai ne haka, alhamdulillahi rabbi, na yi raka'a huɗu sallan azhar. Sai da na fita na tuna ashe fa ni da na shigo masallaci kawai na tsaya kallon agogo, ban fai kabbaran harama ba, kawai na raka'a huɗu. Sallar yanzu rashin kabbaran harama ya rusa sallar duka. Mun gano sar? Yanzu kaga wannan wani abu ne na farilla a cikin hukuncin sallah ne wanda yake rusa sallar duka in aka cire shi a sallah. Akwai kuma wani abu da shi kuma farilla ne a cikin sallah, shi kuma bai kai ya rusa sallar duka, sai dai ya rusa wani ɓangaren sallar. Mun gane? Ko kai sallah misali baka sallama ba, shi ma irin da zai sallah gaba ɗaya ta rushe. Amma yanzu idan na zo ina sallah da na tsaya na yi Allahu Akbar, sai ɗora na ƙirji, sai na yi karatun Fatiha, da na yi karatun Fatiha na yi karatun sura, muna ganewa? Na yi ruku'u, na ɗago, na yi sujada guda ɗaya, sai na ɗauka a tunanina sai ya gaya mun cewa kamar wannan sujadar sujada ta biyu ce. Kaga in na yi sujada ta biyu, me ya kamata next in yi? In tashi na tsaye ba? To wannan ƙwaƙwalwa ta haka ta faɗa mun, ashe sujjada ɗaya ne, ana bi na ɗaya. Sujjada kuma rukuni ce a cikin sallah. To yanzu idan na miƙe tsaye, kaga na bar wani farilla yanzu na sujjada, kuma na shiga wani farilla, to ba zan bar farilla in kuma farilla farilla ba. Yanzu wannan tsayuwar da na yi, na shiga wani rukuni na raka'a ta biyu. To yanzu wannan sujjadar da babu a raka'a ta farko, wannan raka'a daga farkon inda na fara karatun Fatiha, kabbara ta harama tana nan.
Amma daga inda na fara karatun Fatiha har zuwa sujada ta biyun nan duka gaba ɗaya sun rushe. Mun fahimta? To amma tun da kabbara ka ta harama tana nan, to yin sallah ka kenan tana nan, kana cikin sallah har yanzu baka fita ba. Yanzu sai in fara karatun Fatiha, in yi karatun sura, in yi surku'u, in warware, in yi sujada, in warware, in yi sujada, in warware, in miƙe tsaye, in yi raka'a ta biyu. Kaga ya kamata da an na yi wannan zauna in yi tahiya, to ba zan zauna ba, sai in miƙe, sai in yi raka'a kenan nawa zan yi a jere kenan? Uku ba, amma a lissafi na biyu ne, saboda wannan ta farkon, saboda rashin sujada a cikinta na jefar da ita. To sai na yi kabba, na yi raka'a uku, amma a lissafi na biyu, sai in zauna in yi tahiya, sai in ci gaba da ƙarshe sallar. A wannan gabar malamai sun yi dan saɓani wajen to idan ka gama sallar ka gare in ka kula zahiri na yi ƙari, ku kula da wannan fahimtar, zahiri na yi ƙari, na yi ƙarin kusan raka'a ba wadda sujada ne ko babu. To shikenan, wasu malamai suka ce tunda ka yi wannan ƙare-ƙaren da bai cikin sallah, daidai yake da kayi raka'a biyar ba sujada ɗaya. Haka ne? Kina ka ƙari ai. Sai suka ce to za ka yi sujada ba da salam saboda ka yi ƙari a sallarka. Mun fahimci wannan magana su? Magana ta biyu, wasu kuma malamai suka ce a'a, babu sujada da za ka yi ma ba da salam a kanka. Me yasa ba da salam? Suka ce saboda ba da salam yana gyara sallar da akwai hukunci ne a kanta. Gyara yake ma sallah, sallar da akwai hukunci akan abin da ya faru za a yi ba da salam din. Yanzu misali idan na yi raka'a biyar, na yi raka'a biyar, raka'a biyar da na yi, kaga akwai mai a kaina ba da salam, na yi ƙari ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai raka'a biyar, sai in a sallaka kai kuskure, kuskurewa kai, sai kai raka'a biyar, sai kai sujada ba da salam, wannan sujada guda biyun Allah zai karɓe su a matsayin raka'a ne su kutum. Da wannan taka ta biyar din sai a hada maka a baka ladan kayi nafila bayan sallah raka'a biyu. Yanzu kaga wannan kenan tana da lissafi a kanka, shi yasa ka mata me ba da salam. To waccan da ka jefar fa, da ka jefar, suka ce duk abin da ka jefar da shi a cikin lissafin sallar ka babu ita. Muna ganewa? Tunda ku babu ita, to daidai yake da baka yi ƙari a sallar ka ba, tunda babu. Muna ganewa kuwa? Ai yanzu ba da cikin lissafin sallar ka, tunda ku ba da cikin lissafin sallar ka, ba wani waje za a samu a dan ma wani attachment da ita ba, ba ta ciki, ka jefar da ita, ba ta cikin lissafi. Suka ce babu abin da ka ƙara, babu abin da ka ƙara kenan. Da haka daidai yake da mutum ne raka'a huɗu cif kawai, ba wani ba da salam da za ka yi mata. Muna fahimta kuwa? Wannan shine fahimtar malamai. Kuma magana ta biyun nan tana da malamai da yawa da suka goyi bayanta. Magana ta farko da yawa daga cikin malamai da suka goyi bayanta. Allah ya sa mun gane. To amma a malikiyance, su a malikiya idan ka samu irin wannan, an fi so a malikiyance kai sujada ba da salam, kai ma zaka dan fi nutsuwa a ranka ai ko? To amma idan ka ɗauki waccan fahimtar na ka ɗauki wannan abin da kai ka ɗauke shi a babun komai, dan aka ce ilga'u zaka yi, jefarwa zaka yi. Da abin da ka jefar da shi ai ka cire shi a cikin lissafin ka ne. Kun gane kuwa? Ka cire shi ne a lissafin ka, tunda ka jefar da shi bai cikin lissafin ka, da haka ba zai yi kai wani hukunci akan abin da kuma baya cikin lissafin ka ba. Muna gane ha? To wannan shine, dole ka san abin da yake farilla a cikin sallolinka, dole ka san wannan. Sannan dole ka san kuma idan na bar farilla mai zan yi, in na ƙara farilla mai zan yi, dole ka san wannan. An gane? In na bar farilla, in ma ya zama farilla da zan bari sallah ta lalace duka, shine muka ce kabbara harama ko sallama, ko kuma na bar farilla a cikin gabar raka'a wanda ita kuma zan jefar da raka'an ne na kawo wata a madadinta, dole ka san wannan. Sannan akwai kuma abin a cikin ita sallah din akwai abin da ake cewa sunnoni, za mu zo mu tattauna akan su kowanne. Akwai abin da ake cewa sunnoni, su kuma sunnoni baya suke da farilla a babin ƙarfin hukunci, baya suke da farilla a babin ƙarfin hukunci. Su idan baka yi su ba a sallah, bai bata sallar gaba ɗaya, kuma sannan bai bata raka'ar ka gaba ɗaya, bai batawa. Sai dai tunda ka yi wani abin da ba a saka ba, ko ka cire wani abin da aka saka, ana buƙatar in cirewa kai a face wajen da wani abu, in ƙarawa kai ana buƙata a gyara ƙarin da kai, wannan ƙarin da kai ba a buƙatar sa, ana buƙatar wani abu ya zo ya fere shi. To sai musulunci ya baka sujada qabla salam da sujada ba'da salam.
Ba komai ake wa sujada qabla salam ko ba salam ba a cikin sallah. Duk abin da farillai ne ba a musu qabla salam, ba a musu ba'da salam. Duk abin da sunna mustahabbi ne ba a musu qabla salam, ba a musu ba'da salam. Da wannan malamai suke cewa idan kana sallah a ɓoye sai kai karatu a bayyane, ba qabli ba ba'di. Yana dan maza ya je da sabai wani sashin ayoyi. Idan aka sallar sirru ce kai ta a bayyane babu, sallar jaharu kai ta a sirru babu komai. Shine abin da muke faɗa, wa'annan su sunani mustahabbat ne, mun gane mustahabbat ne su. To sannan akwai kuma a cikin sallah tana da ɓangarori guda biyu na aiki da ke cikinta. Akwai ayyukan sallar da da jiki ake yin su, aikin sallah ne amma da jiki za ka yi su. Akwai ayyukan sallah da kuma magana ko ake buƙatar ka yi. Kaga makabbaran harama, a jikin kabbaran harama abu guda biyu ne, akwai farilla akwai sunna. Farilla shine Allahu akbar dole in fada, daga hannu zan ya kuma sunna ne. Kaga yanzu ga ai ga magana ga yawwa, to shine. Amma lokacin da ka tsaya kana karatun Fatiha, tsayuwan yanzu zaman kanshi yake, farilla ne ko? Tsayuwan ne zaman kanshi yake, karatun da kake na Fatiha shi ma zaman kansa yake. Kaga yanzu wannan aiki ne mai zaman kansa, wannan kuma magana ce mai zaman kanta. Idan yanzu na zo na tsaya na yi gum, kaga yanzu na sauke farilla ɗaya na me? Na aiki ko? Amma a jikinta kuma akwai ta farilla ta me? Ta magana wadda ban yi ta ba. To yanzu idan na yi tsaya na yi gum sai na yi ruku'u, yanzu wannan raka sai na jefar da ita. Ko da ka yi tsayuwan, a jikin tsayuwar akwai wani magana kuma shi ma dole. To shi sa kowane ɓangare na farillolin sallah akwai ayyukan da ake da jiki farillai, kamar sujjada aiki ne, ruku'u aiki ne, zaman tahiya aiki ne, sallama zaman tahiya aiki ne, an gane, dagowa daga ruku'i aiki ne, dagowa daga sujjada aiki ne. Akwai kuma magan zantuttuka, akwai kabbara harama ai magana ce, akwai karatu magana ce, karatun bayan sura bayan Fatiha magana ne, subhana rabbil ala magana ne, subhana rabbil azim magana ne, sami Allahu liman hamida magana ne. Kowanne maganganu su ma akwai farillai a kansu, akwai sunnoni a kansu. Akwai yadda wani zai mai gurbin wani, wani zai gyara wani, wani ko ba zai gyara wani ba, akwai. To yasa ma da ya ce shine ma'anar da yake da ahkamus salati din. A sallar zaka fa akwai kunce kunce da sai ka sani dole. Sai ka sani. Shi yasa zaka gane mutane da yawa ba su da sallah. In ka gane karatun yau, za ga mutum limami yayi sallama, ya zo ya bi limami masabuki, ya rasa raka'a ɗaya ko ya rasa raka'a biyu. Idan yanzu a sallar isha mutum ya rasa raka'a biyu, kaga zai biya ne kenan, zai fatiya fatiya a sirru. Kawai sai ga mutum ya tashi bayan limami sallama ya tashi ya haka, Allahu. In ka tambaye shi ya sai ce yayi a zuciya, to ba a zuciya ake ba, baki ake motsawa, har ma ana so son samu kai ka ji yadda kanka sirrin ka din. Eh, alhamdulillah, ka ji yadda kanka. Eh ba wannan shine yanzu ka sauke Fatiha kai a zuciya, wannan raka'ar condemn. Eh, suwana an jima ba sallah yi. Haka na faɗa kan alwala ma, na ce muna ta sallah mai Allah baya karɓa. Masallo sai miya ba wannan fatawar, ya ce mutane da yawa suna sallah Allah baya karɓa. Aka ce me yasa? Yace saboda alwalar su babu kyau. Idan muka zo, wannan magana ce ta Allah, kowan mu yana yi. In muka zo muka alwala muka yi haka, in muka zo wanke hannu nan haka muke yi. Kun yadda? Ba a dawowa nan. Usaimin ce idan baka dawo daga nan zuwa nan din ba, daga nan zuwa nan shine farilla, daga nan zuwa nan sunna ne. Sai kai sunna da ka zo farilla sai ka bar daga nan zuwa nan. In ka bar gaba farilla da gangan, yanzu wannan gabar ba ta yi ba. In ba ta yi ba, Allah ba ta yi ba, Allah ba ta yi ba, kai sallah, sallah ba ta yi ba. Ka gani? To akwai ayyuka a cikin ibada, shi yasa kowanne yana da abin da inda ake magana, akwai inda ake aiki. Shi yasa mu tafi hankali muna gyara kayan mu. Gyara kayan ne, muna tafiya muna gyara kayan mu, tafiya muna gyara ibada, muna tafiya muna gyara kayan mu. Allah ya karɓa mana. Sannan mala ya ce Sannan malamai suka ce in muka kula a cikin ita ibada ta sallah da kuma ibadar azumi da ibadar tsarki, a cikinsu akwai manya, akwai ƙanana. Amma kowanne ka gane, kar ka kalli girmansa, ka kalli wa kakewa. Za ka ce ka ahkamu salati, kamar hukunce hukunce sallah. Sallar akwai farillai guda biyar: asbahi, azhar, la'asar, magariba da isha'i. Ko aqimi salati tarafayn nahari wa zulfan min al-layl min al-hasanat. Idan kaga sallu guda biyar. Aqimi salati li shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashraqa. Aqimi salati li shuki shams, karkacewar rana, azhar da la'asar sun zo, ila ghasaqi al-layl, yankin dare, magariba da isha sun zo, wa qur'an al-fajr, sallan asuba ta zo. A qur'ani Ubangiji ya faɗe su biyar din. Yanzu ga wannan su biyar salloli ne, suna da hukunce hukuncen su akan su, dole za ka san su daban, su daban ne layin su. To akwai sallolin da ko ba su kai su girma ba. Yadda kai wannan asbahin wa Allah, azhar ma Allah, la'asar ma Allah, magariba isha ma Allah, to hakan nan akwai sallah ita kuma ita ma Allah kake wa. Amma sai dai yadda ya daura maka wannan dole kai, in baka yi ba zai kona ka. Ita wannan ma Allah kake, amma girman ta bai kai baka ce zai kona ka. Akwai walaha, tana da hukunce hukunce da dokokinta. Ita ma da ya ce ka hakamu sala, sai ka san su hukunce hukunce sala. Walaha, yaushe zan yi walaha? Raka'a nawa ake yin walaha? Daga ina ake fara, gida ake tsayawa? Daga yaushe zan fara walaha? Rana ta fito da ja a jikinta ba zan yi ba, sai ta yi haske tas. Eh, ta yi haske tas, to daga lokacin ne lokacin walaha na ya shiga. Zuwa yaushe? Zuwa lokacin da rana kamun ta take, duk lokacin walaha ne. To raka'a nawa zan yi? Eh, ina da dama in yi biyu, ina da dama in yi huɗu, ina da dama in yi shida, ina da dama in yi takwas, ba zai yi in yi 10 ba a walaha. Sai ka san wannan. Kuma ba a wutiri da rana, ba zai yi ce bari yi to raka'a ɗaya, bari yi uku, bari yi biyar, bari yi bakwai, ba a yi, baka isa ba. Mun gane? Akwai rawatib 12n nan, biyu kamun azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan sallar isha, biyu bayan asuba da manzo Allah ya ce kai Allah ya gina ma gida aljanna. Qiyamul laili sallah ce ita ma, sai ka so kunce kuncenta. Idan zaka raka biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, ko nawa ma kai, wannan duk sunan shi qiyamul laili. Daga sallar da kai bayan sallar isha, in kai shafa'i da wutri, qiyamul laili sunanta. To yanzu idan ka tashi sai kai biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu, wannan sunan shi qiyamul laili. Ko da raka'a miliyan za ka yi, sallama 500,000, qiyamul laili kai, ba wutri. Amma sai kai raka'a ɗaya ka kwanta, wutri kai, ba qiyamul laili kai ba. Kun gano sai? Sai kai raka'a uku, wutri kai. To kana da dama kai ɗaya a babu wutri, kana da dama kai uku ba zaman tahiya, ka jera ɗaya kai sallama, ka jera uku kai sallama, ka jera biyar kai sallama, duk wutri sunan su. Ka jera bakwai kai sallama. Idan zaka jera tara, to tana da hukunci a kanta. Zaka yi raka'a takwas ne a jere, ita kuma ka yi karatu raka'a ɗaya ba zaman tahiya. Za ka yi raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Baka isa ka yi wuce raka'a tara ba. In ka yi raka'a takwas sai ka zauna. Idan ka zauna sai ka yi tahiya. Idan ka yi tahiya ka yi salatin annabi ka gama komai, to kuma ba za ka yi sallama ba. In ka yi sallama ta kuma shafa'i. To in ka yi zaman tahiyan nan ka gama tahiya ba sallama, sai ka miƙe, sai ka yi ka ɗaya akan wannan guda takwas ɗin, sai ka sake tahiya, sai ka yi sallama. Yanzu wannan taran da ka yi da tahiya biyu sallama ɗaya, dukka sunan su wutiri. Ba kiyamun kai ba, ba shafai kai ba, duka sunan su wutiri. Yanzu ga wannan hukunci dole sai ka sani. An gane? Kana da dama kai raka'a 11 kamar da manzo Allah yake, kana da dama kai 13. A wannan ma akwai tsari. Idan kana so annabi yayi tara, yayi, kana da maka tara, kana da maka 11, kana da maka 13. Idan ka so zaka yi raka'a huɗu, kai raka'a huɗu sai kai uku. Nawa? Yawa, ga huɗu, ga huɗu, ga uku. Wannan kayi shafa'i da wutiri. Hudun nan shafa'i ne, saboda biyu ta biyu da tarbiya za su shiga tsakaninsu. Sha hudun nan shafa'i ne, ukun nan wutiri ne. Kana da dama ka yi huɗu, ka yi biyar. Nawa? Tara. Ka yi shafa'i huɗu, ka yi wutiri nawa? Biyar.
Kana da dama ka yi huɗu, ka yi huɗu, ka yi biyar. Ka yi nawa? Shafa'i nawa? Ka yi, a, shafa'i nawa ka yi? Takwas. Barakallahu fi. Wutiri nawa? A'a. Yau wutiri biyar ne. Mun kula? To shi yasa ko a sallaka ta qiyamul layl sai ka san me zaka yi. Dan sai ka zo ka takabbara kana tasowa kai ta kai tashi kana dumu baka san me kake ba. Aka ce me kai ka ce ni na yi ta sallah ne. Ka kula sai an san hukunce hukuncen? Shi yasa ma ya ce ka ahkamis salati. Hukunce hukunce sallah wannan ba a zo rigimar qabla salam, rigimar ba'da salam, rigimar ina sallah kawai sai na tuna ashe tufafin na da najisa. Duk ba a zo nan ba ma. Ina sallah kawai sai na tuna kai ashe kayan na fara najisa. Kuma gashi na kabbarta har na yi raka'a biyu. A cikin sallar na tuna ko na gani. Yanzu ya zan yi? Ka san babu da muka saba shi ne ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. To yanzu kai kuskure. Ba a sallama. Inda kawai za ka yi sallama inda najisa a kan jikinka ba a jikinka ba, sai idan abin ba zai fita ba za ka yi tsaraici. Yanzu idan na sallah kawai sai na tuna, a riga ta ashe yaro ya kashi ban sani ba. Yanzu kawai ina sallah sai in tsaya in yi hakan, cire links ɗin nan, in cire hular, in cire rigar, ina sallah. In ajiye rigar a gefe, ina da base ba, shikenan in gama sallata ba komai a kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yana sallah, hadisin Abi Huraira, yana sallah da takalminsa, ashe takalmin annabi ya tako najasa bai sani ba. Sai malaika Jibril ya ce mishi ƙarƙashin takalminka akwai najasa. Manzala sai ya cire takalmin haka, ya cire takalmin haka. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar yake cewa an samu ruwa da suka nuna cewa sallah mai raka'a huɗu ce, har ma yayi raka'a biyu. Ya tashi da uku ne abin ya faru. Da ya gama wannan biyun bai rama komai ba. Wannan najasa akan jikinka, a wandanka, a rigarka, mun gane sannan, a hularka, a jikin tafin hannunka, sai ka ɗebi ruwa kana sallah ga ɗan wani fiye watan ka yi kaɗan sunkuya ka ɗauka ka wanke, duk sallah ka tana nan. Amma najasa a jikinka ba a kan jikinka ba, na yi fitsari ban yi tsarki ba, na yi bayan gari ban yi tsarki ba, na yi ina da janaba ban yi wanka ba, wannan kan kana sallah ka tuna ko baka sani ba, sallar mata sallamar da kanta. Kun gane sannan? Kun gane bambancin? Najasa a jikinka shine najasa a fatarka, a tufafinka, a wani abu. Amma najasa akan jikinka kenan. Najasa a jikinka shine wadda kayi fitsari baka yi tsarki ba, kayi bayan gari baka yi tsarki ba, kana da janaba baka yi wanka ba, mai al'ada bata yi wanka ba, mai jinin haihuwa bata yi wanka ba. Yanzu wannan kuma najisan ai ba akan jikinta ba ne. Akwai wani aiki da aka daura ma sai kai za ka kawar da najisar, to wannan aikin sai ka yi shi. Wani adalci shari'a, kayi fitsari ka tsantsame gaban ka babu fitsarin, sai baka yi tsarki ba ka ce baka da sallah. Amma sai aka ce fitsarin ya taba fatar ka kuma kana sallah aka ce nemi ruwa ka wanke ka ci gaba da sallar. Ko kuma kana idan sallah assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko sai ga dan goni haske haske nan, ah iko Allah shi fitsarin nan fa ya taba ni, to sallar nan ta riga ta tafi tayi. Ibn Qayyim ya ce sai ka ce assalamu alaikum, sai ka gani ya ce shikenan sallah ta yi, ta tafi kuma ta riga ta tafi. Shi yasa malamai suka ce idan zaka tafi sallah, in ji Sayyid Sabiq, sai kaga an watso abu, sallah zaka tafi, ko ka ji ka taka da fus, kar ka kuskura ka shinshina. In ka shinshina ka shinshino, ka zo kai sallar ka. In dai inda kake tafiyar ba ka san kwata ka saka farka ba, wata mata ta watso ruwa, wani leda, wani mota ta taka, ba kwata ba, wani yaro taka wani abu, sai da ka gama sallar ka, kai kawai inda kake tafiya kan layi ne ba kwata a wajen, yakinin ka shine kawai a bai wuce fiya wata ba, wani abu ne mai tsarki, amma kar ka shinshina ba. In baka shinshina ba ka gama sallar ka, ya ce wannan mutumin me ne ma tukuna barin ji, a kwatami ne ba, to sallar ta riga ta yi ta yi. Amma idan da ya fesa ma fus, sai ga yaka ka ji warin kwata, sai ka koma gida ka wanke, kai ka jiyo kanka ba. To wannan wasu abubuwa da suke da shi sa malamai suka ce tsinul ma, lokacin da aka yi ruwan sama abubuwa da yawa suna faruwa. Idan ba da ban shari'a ta ba mu wannan saukin ba, in aka yi ruwan sama musamman mu da muke anguwan nan, ai ba za mu sallah ba yi, ko ba gaskiya ba ne. To amma shari'a ta ba mu wannan saukin, muka keto ruwa, ka keto da har cinyar ka ko har gwiwa, ka keto, ka keto, ko ba lokaci ba yana zuwa ba, wanda ce sosai ba wani sai ka wanke kafarka kawai, amma karkashi shi ka ji me ka keto, ba ruwanka, kawai ka keto kawai shikenan, mu dai karɓa ta wannan masallaci, kawai ka shigo a yi sahu kawai, kana gama sallah ko ga wani kwata kwata ba, to da ba gani bai ne gama sallah, sallah ta riga ta dani.
An gane? To akwai abubuwa maganganun da malamai suka yi, kaman bari mu gama su sai mu tashi hukunce hukuncen azumi. Akwai magana da Al-Hafiz Ibn Rajab yayi a cikin littafinsa na cewa wa amma ma'rifatu ma amara Allah bihi wa naha anhu wa ma yuhibbuhu wa yardahu, ya ce mukbaligi ya san abubuwan da Allah ya umarni a yi da abin da Allah ya hana, da sanin abin da Allah yake so da sanin abin da Allah bai so, wa ma yukrihu, da abin da Allah yake kyama, wa yanhahu, wa da abin da Allah ya hana yake kinsa. Fa yajib ala kulli man ihtaja ila shay min dhalika an yata'allamahu. Yace duk wanda musulmi ne ya tsina Allah ibada, to dole ya ilimin sanin wayannan abubuwan. Dole ka san me Allah yake so, me Allah bai so, me Allah ya umarce ka, me ne Allah ya hana ka, me ne Allah yake kyama, me ne Allah yake kwadaitar da kai kai a matsayin ka na musulmi. Dole ka san wannan. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Jami' Bayan Ilmi wa Fadlihi yake cewa ga ajmal ulama wa ala anna man min al-ilmi, malaman duk duniya sun ittifaki cewa yana daga cikin ilimi ma huwa fardun muta'ayyin, akwai ilimin da dolan ka ne sai ka je ka nema. Ala kulli imrin fi khassati nafsihi, akan kowanne ɗaiɗaikun mutum ba kuma shi zai je. Wannan ba wanda zai je ne maka wannan ilimin. Kuma wallahi ka gumji da ni da kai da kai da kai da kai, yadda yake kan mu haka yake kan matan mu. Kar ka ce a to Allah alhamdulillah ina zuwa karatun minhaj, karatun ahalari, karatun matar ka fa in ka ji kana zuwa ka koya mata, sai an gama hisabi za ka tafi aljanna, sai a ta ce Allah a dawo da shi. Ya Allah, sallata da bata da kyau, azumi na da bayi da kyau, kaza na da bayi da kyau, ya Allah shine bai koya min ba, bai kai da zan koya ba. Wallahi annabi ya ce sai a dawo da kai a kai ka wuta akan matarka. Ba laifinka ba, laifin matarka, amma laifinka ne saboda kai ne baka koya mata ba. Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa fi khassati nafsihi, kowa akan shi zai je nema. Wa minhu ma huwa fardun ala kifaya, ya ce sannan kuma abin da dole kowa ya sani me ne akai na wanda in wani ya mun ni ba sai na yi ba. Dole ka san wayannan fa, idan wasu sun ma ba sai ka yi ba, su ma wa'annan sai ka sani. Dan kada ka je kai tsaman a to ai komai an ce in wani ya mun ba sai na yi ba, a ce ai masallaci an ce ka ce to an ce dama akwai in wasu ni ba sai na yi ba, ka ce ni ba zan yi sallah ba tunda wasu sun yi sallah ba ta ciki. Mun gano? Sannan kada ka ɗauki abin da ka faɗa kan jinaza ka ɗauka sallah. Sannan malamai suka ce idan ka ga abubuwa na ilimi na addini ya shige maka duhu, kar ka yi girman kai. Idan ka ji ciwon kai likita kake tambaya, to ka tambayi malamai. Shi sa Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kar ka ji kunya, kar ka ji kunya, wallahi babu wani abun kunya. Wata yayi wata ba ta tana so ta mun tambaya, malai ina son ma tambaya ta musallama ya kusa biyar, ina son yi tambaya ce to ta yi a WhatsApp ne, ban ma san ciki ba. Ina son yi tambaya ce to ta yi, ina son yi tambaya ce to ki. Allah sarki, ashe so take ta gaya mun cewa tana fitsarin kwanci. Kaga ban san ta ba san ni ba, matar aure ce da ma yaranta biyu. To amma sai take ta jin kunya, sai ta ce wannan ce tambayar da yake ta boyewa. Ta ce me nasu na ga wanda irin ki dewa, na ga saurayi mai shekara 20 da ma yana abin sa, masha Allah, baiwa ce daga Allah. Me abu kunya? Tambaya ne na addini ai. Ta yi ai gaskiya ne ai, tambaya ne ai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tambaya na shine malam, wanda ba shi da kunya ba shi da imani? Eh, annabi ne ya faɗa. Wannan magana annabi ce, ba magana wani bace ba ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al haya'u min al iman, kunya na daga cikin imani. Manzo Allah ya ce la imani liman la haya'a lahu, hadisin Ahmad. Manzo Allah ya ce bai da kunya duk wanda bai da imani, duk wanda bai da kunya. Wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Shi magana akan kunya. Idan ma baka da, ka nemo ta dole, ka nemo ta dole baka da. Mun gane? Akwai kunya ta halitta, akwai kunya ta nemowa dole. Sai ka nemo ta dole kawai ka zama mai kunyan dole. Idan kana dan tafiya ga abin da bai dace gani ka ɗauke kanka. Kana rayuwa kada ka bari a ga tsarecin ka, kada ka bari kuna abin da zai ja ma cin mutunci, zai ja maka reni ko kaskanci ko na abu. Da kanka wannan zaka sa kanka dole dole. Annabi ne ya faɗa cewa duk wanda bai da kunya bai da imani. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik,